نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 18, majalisun mu na 18, haka ne? Majalisun mu na 118, majalisun mu na 118, zaman mu na 118. Idan ba manta ba, muna littafin da ke bayani game da sadaka da ake yi ko sadakoki, kitabus sadaqat, littafin da ke bayani game da sadakoki wanda ake yi, sadakar abinci, sadakar tufafi, sadakar kuɗi, sadakar gida, sadakar mota, sadakar kujerar aikin haji ko umara, sadakar kayan karatu, sadaka da fuskar yafe maka wani haƙƙi. Wato abinda aka san sadaka ka ɗauka ka bayar. To nan sadakar kai, amma ba da siga ba da wani abu ba. Mutum ne yake kai kun yi mu'amala da shi, ya Allah ta nau'in kasuwanci, ko kuma a'a shi ne ya zo ya ranci kuɗi a gurinka, amma yanayin rayuwa ya sa ba zai iya biya ba, ya kasa biya, to sai kai mai sadaka ka yafe mishi, ya zanto kai mai sadaka da wannan domin ka yafe mishi. To haka kuma akwai sadaka ta kalma. Idan mutum ya faɗi magana mai kyau, ita ma sadaka ce. Akwai sadaka ta karantarwa, in mutum ya karantar da kai ne dan Allah yi da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, shi ma sadaka ne. To dangogin sadaka yana da yawa, wanda mun karanta wasu a satin da ya gabata. Da ikon Allah kuma a yau insha Allah za mu karanta wasu. A yau al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, ya kawo mana wani nau'i, wani unwani wanda ke gwada ita rayuwa. Kowane ne kai, ma'anarka na ɗan adam, to akwai yanayin da za ka iya tsinta kanka ka samu nakasu. Dama alkamalu lillah, cika ta Allah ce. Kai kam akwai tawaya tare da kai a matsayinka na ɗan adam, nau'o'i ma da yawa. Bacci gajiyawa ne, bayan gida gajiyawa ne, fitsari gajiyawa ne, gajiya kanta gajiya ce, rashin kuɗi gajiyawa ne. To akwai nau'i na lalura da yake bayuwa ga ɗan adam ta fuskar yanayi da ya tsinci kansa. In ma lalura ce ta abinci, matsalar sa ba ta wuce abinci ba, matsala ce ta bashi da abin da zai ci da sauransu, sai ya je ya ranci abinci, ya ce a bashi abinci bashi. Akwai ranta, ma'ana zai dawo da abincin. Akwai bashi, ma'ana kuɗin abincin zai biya. Akwai kuma nau'i na kuɗin ya ranta, su zatiyan kuɗin su ya ranta da niyyar wata matsala, ƙila ya sai abinci, ƙila kuma wani lalura. Akwai yanayin lalura take tasowa ta rashin lafiya gare shi, ko ga iyaye, uwa ko uba, ko ga 'ya'ya, ko ga mata, ko ga 'yan uwa, yayye ko ƙanne. Wannan yana iya sa mutum ya nemi kuɗi. Me yasa? Saboda ba a yi shawara da shi ba lokacin da za a sauka mai. Dama shi ɗin bawa ne ɗan adam, to ba a yi shawara da shi ba kawai. Da an yi shawara, ƙila ya ce a bari sai ya samu kuɗi. To kuma ai ba jarabawa kenan. Kuma in aka yi haka kenan, ba Allah ba a nuna cikar Allah da buwayarsa da ikonsa subhanahu wata'ala. Kai kuma ba a nuna kai bawa ba ne mai kaskan da kai, kuma Asalin halittarka da manufar kawo ka duniya shine jarabawa. To kuma aka ce an san da kai, jaraba ta kauce. Shi yasa kila lokacin ma baka da kuɗi, bal ma kila lokacin kana rashin kuɗi, to sai a jarabce ka da rashin lafiya ko kuma waɗanda muka lissafa. To kana buƙatar kuɗi, me yasa? Za ka kai shi asibiti ko kai ta asibiti. To asibiti in likita ya duba ka kyauta, gwamnati na biyan sa, amma magungunan da zai rubuto wannan kuma kai zaka je ka so. Ai mai maganin ba zai baka ba, baya tausaya ma? Eh, ba wai baya tausaya ma ba ne, shi ya riƙe wannan shine sana'arsa da zai ci da iyalinsa. Idan kawai tausayi ne a harkar shagon da ka zo kawai shine mai kimi zai ɗiba ya baka, to shi kuma matsala za ta faru. Ƙila ba kuɗinsa ba ne, ƙila koma kuɗinsa ne gobe zai karye kuma ai. To shi yasa rashin tausayi ne? A'a, ba rashin tausayi ba ne, taimako ne da yanayin rayuwarsa, shi kuma nan take, a nan zai ci abinci. Sai ka ɗauko abinci, sai ka je ka nemo kuɗi. Babu ruwan likita ko mai kemis ya ce wannan rance wannan bai shafe shi ba. Kai dai kawai ka sai magani ka saya, shikenan, wanda aka rubuto mai. Wannan lalura za ta sa ka anshi mai bashi. Ko waɗannan dai su ne manyan lalura: lalura abinci, sai lalurar rashin lafiya. To akwai wata lalurar, misali kamar a ce ga wani yanayi ka tsinci kanka, misali abin hawan da kake zuwa gurin aiki ba naka ba ne. To sai aka ce yanzu nan da gobe ko nan da jibi ko nan da lokaci kaza ka kawo kaza. Idan ka kawo wannan abin, abin hawa ya zama naka. Kaga yanzu lalura za ta sa ka je ka ciwo bashi. Ko kuma yanayin gida, misali mahalli ne kake so ka mallaka, ko fili ne, ko wani dalili. Waɗannan dai ina lissafa mana suna cikin lalura. Amma akwai cin bashin da ba lalura ba ne. Shi yasa kuka ga na taƙaita iya waɗannan da na iya tunanuwa, ba wai iya su kaɗai ba ne, akwai wasu. Amma dai akwai cin bashi ba lalura ba, wanda ma'aikata suke yi ko a ba su ci bashin dole, wannan lalura ba za ta shiga ciki ba. Sai dai in an takura masu ci bashin, a ce shi cin bashin ya zama lalura, ba yadda aka iya. Misali, na ba da labari cewa akwai lokacin da na sani, ban sani ko har yanzu ana yi, ma'aikata malaman makaranta ana ba su bashin mashin. Mashin aka ba su, amma in sun je ba mashin ɗin za su gani ba, kuɗi za a ba su. Mashin ɗin dai kawai ina ga a takarda ne ko a rubuce ne, amma dai kuɗi ake ba su. Nan ma a zabtar wani abu, zabtare zabtare ne can wajen biya ko abubuwan dai da yawa wanda riba na ciki. Wannan ba lalura ba ce ba. Sai in ya zamto wannan kuɗin za ka yi waɗancan abubuwan ne, to kaga wannan ƙila lalurar za ta shigo ciki. Amma dai ni abin da nake nunawa, akwai ba kowane abu ne dole sai an je an ciyo mai bashi ba. To a yau al-Imam Ibn Majah sai ya kawo mana wani babi mai unwani cewa bashi an yadda ka je ka ci, mu'amala ce ta rayuwa, dole akwai lokacin da ka gaza. To duk wanda ya ci bashi tsakaninsa da Allah, lalura ce ta sa ya ci, lalura ce ta sa ya ranci kuɗin. In ba lalura ba, ba yadda za a iya je ya ci bashin wani. Kuma da niyyar har ga Allah, har cikin ransa yana so ya biya, to wannan Allah zai taimake shi ya biya ɗin. Duk wanda ya je ya ci bashi, na farko lalura ce ta sa, ba yadda zai iya. Kila ma kafin cin bashin sai da ya buga ya buga ya raya ya rasa yadda zai, sai aka kawo matakin cin bashi. To ya ci bashin saboda lalura, na ɗaya. Na biyu, a ransa yana da niyyar ya biya. Kila da ya tuno ana bin sa bashin sai kasa bacci, sai hankalinsa ya tashi. To irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai taimake shi ya biya. To menene akasin wannan? Akasin wannan shine wanda kuma ya je ya ci bashi ba da niyyar ya biya ba. To shi ko mai hukuncin sa? Wanda ya je ya ci bashi a ransa, ko da lalura ce ta sa ya ci, amma a ransa ba shi da niyyar ya biya, wannan shi kuma me ke sakamakonsa ko me zai samu? To wannan za mu ji insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من ادان دينا وهو ينوي قضاءه.
Al-Imam Ibn Majah ya ce, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce babu maniddana dainan, babin da ke bayani game da wanda ya ci bashi, wa huwa yanwi qada'ahu, kuma yana da niyyar ya biya a zuciyarsa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبيدة ابن حميد عن منصور عن زياد بن عمرو بن هند عن ابن حذيفة هو عمران عن أم المؤمنين ميمونة قالت، daga sayyidatuna Maimuna, Allah ya kara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kanat taddanu dainan. Sayyidatuna Maimuna ta kasance tana cin bashi ko tana asar bashi. Taddanu dainan, tana cin bashi, tana asar bashi. Faqala laha ba'd ahliha, sai wasu daga cikin iyalinta suka ce da ita, la taf'ali, kar ta aikata haka, ma'ana ta daina cin bashi, ta daina asar bashin mutane. Me yasa? Saboda tausaya mata da jin tsoron kar ko ta kasa biya, yanayi na rayuwa ya sa ta kasa biya, ko kuma lokacin da aka ɗauka yayi ba za ta iya biya ba. Suka ce da ita la taf'ali, karki haka, karki aikata wannan. Wa ankara zalika alaiha, suka yi mata inkari, suka ce kar ta ci bashi. Qalat bala, ta ce a'a, ai babu komai dan na ci bashi, cin bashi babu laifi. Inni samitu nabiyyi wa kalili, na ji annabi na kuma masoyina badaɗaina sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa, ma min muslimin, babu wani musulmi, yaddanu dainan, da zai je bashi, ya ci bashi, ya'lamu Allahu minhu annahu yuridu addahu, Allah ya gani yana da nufin ya biya, har a ransa ya ci bashi ne da lalura kuma yana so ya biya, illa addahu Allahu anhu, face sai Allah ya biya mashi wannan bashi. Wannan fi duniya din ƙari ne wanda bai tabbata ba. Da haka duk wanda ya ci bashi a ransa yana da niyyar ya biya, to Allah zai taimake shi ya biya. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا سعيد بن سفيان مولى الأسلميين عن جعفر، جعفر الصادق ابن محمد بن محمد محمد باقر عن أبيه علي زين العابدين عن عبد الله بن جعفر. Kaji isnadin ahlul bait daga sayyidina Abdullah bin Jafar, Jafar ibn Abi Talib, dan uwan wa? Dan uwan Ali bin Abi Talib. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce, inna Allah ma'ad da'ini, Allah yana tare da mai cin bashi. Fasara ta ɗaya kenan. Inna Allah ma'ad da'ini, Allah yana tare da wanda ya ci bashi bisa ga lalura, ba na ganganci ba, lalura ce ta tilasta ka, ba yadda zaka sai ka ci bashi, sai ka je ka ci bashi. To Allah yana tare da kai da taimakonsa. Ko kuma yana tare da wanda yake cin bashi bisa ga lalura, wato lalura in ta taso ya ci bashin, shi a karan kansa ba yana so ya ci ba ne, da yadda zai yi bai ci ba da zai yi, amma babu yadda ya iya. To Allah yana tare da wanda yake ya ci bashi, ma'ana yana tare da shi, yana tare da taimakonsa, hatta ya qadiya dainahu, har sai ya biya bashinsa gaba ɗaya. Ma lam yakun fi ma yakrahu Allah, in dai ba bashin nan na ganganci ne ko kuma riba ce a ciki baro-baro, wato in dai ba a cikin bashin akwai abin da Allah baya so ba, ko kuma irin bashin da Allah baya so a karɓa, in dai ba wannan ba, to Allah yana tare da taimakonsa gare shi, shi wanda ya ci bashin. Ala, to kun ga wannan shine hadisi. To kun ga yadda malamai, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, suka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wajen in ya faɗi magana da bakinsa mai daraja da albarka, suke yadda da maganar, suke kuma yin ƙoƙarin aikata ta. Bari ka ji wani abu wanda mun ce lalura ce ta sa ake cin bashi, kuma haka ne. Wanda yake cin bashi, in ka je ka tambaye shi me yasa ya ci, zai ga za ma ka ga damuwa a fuskarsa, kuma bai so, kuma in ya tuna bashi yana damuwa. Ba wanda zai ce ai na ci banza bane, ko kuma wallahi ba zan biya shi ba. A'a, ba da wannan muke magana, muna magana da abin da shari'a take magana akai. To shikenan, kullum bayan Allah, Allah suke nema a rayuwarsu. Abin da suke so, Allah ya yarda da su a rayuwarsu. Abin da suke so, su ga suna kusa da Allah a rayuwarsu. Abin da suke so, su ga daidai. In ba haka ba, ai lalura ce take sa a ci bashi ko? To bari ku ji. Fakana Abdullahi bin Jafar, Abdullahi bin Jafar, ka kuma ta hadisin ya biyo ta hanyar wa Jafaru Sadiq, dan wa? Dan Muhammadu Baqir. Dama an ce an Muhammadu Baqir, ana bihi wa Ali Zainul Abidina. To shi kuma Ali Zainul Abidin daga Abdullahi bin Jafar, Abdullahi bin Jafar, Jafar bin Abi Talib, dan uwan Ali bin Abi Talib. To shi Abdullahi bin Jafar ya qulu likadhinihi, sai yake gaya wa stokifansa, yake gaya wa yaronsa: "Idhhab fa kuzli bidaini, je ka ciyo mun bashi, ka je ka ciyo mun bashi, ka je ka so wani abu na bashi, ba mai yawa ba, amma dai a ciyo mai bashi. Fa inni akrahu an abita laylatan illa wallahu ma'i." Kun ji ko? Kun gane? Yace ni ina ki a raina in kwana dare ɗaya face Allah yana tare da ni. Ba an ce Allah yana tare da mai cin bashi ba, zai taimake shi? To ni ma gara taimakon Allah ya bi ni. Ka gane? Yanzu shi ba lalura, amma dan ya kwaɗaici samun Allah, ta yadda ya ce da yaransa, je ka ciwo mana bashi, dan ba na so in kwana dare ɗaya babu taimakon Allah tare da ni, babu Allah tare da ni. Wato dai wannan ladan da tagomashi na masu bashi da suke samu, to ni ma in same shi. Duk inda suka ga lada ba sa bari, suna ƙoƙari. Kai ne kake tunanin kamar in kana wani abu kai ka gama cikewa. Ita lahira ba haka take ba, shi Allah ba haka yake ba. Ka kuma ma ko mu a karan kanmu za mu yarda da haka. Akwai wanda yana noma, noman damina, zai samu abinci har ma ya sai da wani. Yana aikin gwamnati, ana biyan su duk wata. Nawa kenan? Biyu. Yana kiwo na dabbobi, ya yi buƙata ya ma sai ya samu kuɗi. Nawa kenan? Uku. A gefe guda kuma ka samu yana me? Yana kasuwanci. Nawa? Me yasa bai tsaya hanya ɗaya ba? To mu in muka ɗauki hanyar lada, sai mu ɗauka wannan ma ya ishe ni. A'a, ai kawai yadda a neman kuɗi baka tsaya guri ɗaya ba, kai ne can ka samu kaza. Kullum babu wanda cikin mu baya so ya ji alert a wayarsa. Kowannen mu yana so ya ga a wayarsa ya ji da alert ma ya shigo, wannan ya shigo, sai ka ga mutum yana ta farin ciki, yana ta jin daɗi. Kuɗin nan Allah ya sa ka ka zama wakilinsu ne, ba naka bane. Duk wanda ya girma abin da zai ci a wata, ya girma suturarsa, ya girma gidan da yake zama, to kuɗi ya zama ba nashi bane. Amma kun bai isa ya daina neman su ba, kun bai isa ya raba da su ba. Haka Allah ya sa shi ta kula wa su, haka shi kuma zai zama da rayuwarsa. Haka ko muke. To in nemi nan, nemo can, in kamo nan, in kamo nan, wajen har haɗa kuɗaɗe diga ban daina ba. To ina kuma a lahira? In ba haka ba, wannan sahabi Abdullahi bin Jafar, in ka ce sahabi ne, in ka ce tabi'i ne, duka dai yana alamar kusa da Allah, yana cikin ƙarni mai albarka. A'a, ba ya ciki shi. Ai Abdullahi bin Jafar fa, a'a, ai ce aka yi daga Jafaru Sadiq, daga Muhammad bin Muhammad Baqir, daga Ali Zainul Abidin. Shi kuma Ali Zainul Abidin na sai aka kauce, ba a yi gidan Sayyidina Ali ba, sai ya zo wajen Abdullahi dan wa? Dan Jafar, Jafar bin Abi Talib. An gane? Jafar shine dan uwan Sayyidina Ali.
Ai isnadin ne da ya taho Jafaru Sadiq, Muhammadu Baqir, Ali Zainal Abidin, da ce aka yi zuwa ga Husaini, zuwa ga Ali bin Abi Talib, to kaga ya isa. To da aka zo kan Ali Zainal Abidin, ba a zo kan Husaini ba, sai aka ce kan aka tafi wajen wa? Abdullahi. Ka gane? Abdullahi dan wa? Dan Jafar, Jafar dan wa? Dan Abi Talib. Kun gane? To ka jiba yadda suke neman aljanna. Su imamai guda 12, ai kaga zaka fara daga wa? Sayyidina Ali. Nawa? Kaga ɗaya? Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husaini. Uku, Ali Zainal Abidina, Muhammadu Baqir, Jafaru Sadiq, Musa Al-Kazim. Uku kuma ku kawo guda biyar. Ga mai sunan wannan bawan Allah. Murtada Rida. Kaga mu kawo wajen takwas. To kaga sauran huɗu fa. Yanzu a ce imamai ɗin nan guda 12 kawo su. Sai kowa ya duba huɗu kuma. To ni abin da nake magana, ina magana akan ka jiwa kusancin su da Allah da kusancin lokacin, amma falala ce ya ji fata cewa wa yake cin bashi da jin daɗi? Babu. Lalura ce, amma da ya ji wannan falala ya ce shi ma dan ya samu wannan ladan ka a bashi a gwan a ciwo mai bashi. Kun gane me nake nufi? To shine in ka ga hanyar lada ka karena ta, aikin alkhairi ka karena shi, baka san ta wanne ne hanyar Allah zai gafarta ma ba. To mu tunanin mu ai muna sallah, an azumi ya zo mun yi, ai mun yi sittan Shawwal, ai mun yi Ashura da a'a. Yo kuma zanubai nawa kai? Kila wani ran da ya taso da Ashura ranar zai barambara da kuma zai ci tasowa da Ashura a biyo shi ma ciko. Amma wani abin ka san me yasa ka raina shi, baka ɗauka za a yi ma ba, sai Allah ya fi ma shi. Kuma wannan dama ka sare kawai gani kake an gafarta ma, sai ya baka dama ka je kai abubuwa. Amma wannan ba ma kai taɓa tsammani ba. Mutum ne kai mishi alheri kake tunanin dama ne mai zai mu, to sai ka zai kai wani abin da kai ka ma manta ko abin ɗan kaɗan ne, sai ya zo ya maka ta goma shi na alkhairi, ka ce to ai ni kowa na ma da nake mai kaza bai taɓa wani kaza ba, amma kaga shi ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne mishi abu, kuma abubuwa kaza ne mishi, amma ya bani. Babu maniddana dainan lam yanwi qada'ahu. To ga kuma na biyu, wanda yayi ya je ya ci bashi amma yana da niyyar ba zai biya ba, shi a ransa yana da niyyar ba zai biya ba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يوسف ابن محمد بن سيفي ابن صهيب الخير قال حدثني عبد الحميد بن زياد ابن سيفي بن صهيب عن شعيب بن عمرو قال حدثنا صهيب الخير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ma'aiki tsira da manci Allah su ƙara tabbata gare shi ce, ayyuma rajulin yadayyanu dainan, ayyuma rajulin yadayyanu dainan, kowanne mutum ne ya je yana yawan cin bashi ko yana mu'amalar cin bashi, wa huwa mujmi'un, kuma shi a karan kansa ya azimun, ya lazimci, ya yadda, ya sa a ransa Allah yuwafiyahu iyahu, shi a ransa dama ya san ba zai biya ba, a ransa ya yi imani ya gama yadda ba zai biya ba. Laqiya Allah sariqan, to zai haɗu da Allah a matsayin ɓarawo. To kawai ne ga wani abu ne wannan mai sauƙi, ba sauƙi ne da shi ba. Duk wanda ya wannan zai je ya haɗu da Allah a matsayin ya zama ɓarawo. Ba su da niyyar, ai kaga na farko ma, farko ganganci wajen cin bashi, kaga ɗaya, rashin lalurar dole a ci bashin, kaga biyu, niyyar ba za a biya ba, kaga uku kenan. Wannan shine matsalar, shine babbar damuwa. A yau na gwamnati, ai kaga misali na gwamnati shi ma haƙƙi ne. Ai Malam Musa, abin da muke sa a ranmu kawai wannan na gwamnati ne, ba za mu biya ba, haka muke sa a ranmu, wanda kuma wannan kuskure ne babba. A'a, wannan shi irin wanda za a ce an bayar tallafin kaza, shi wannan sai ka buɗaɗa mai bayanai. Dalili shine daga ma'aikatar ya aka bayar, an bayar ne da niyyar bashi?
A'a, in an bayar da niyyar bashi, to gwamnatin Najeriya tana bin ka, ba wai shugaban ƙasa ne ke bin ka. Gwamnatin Najeriya, in dai akwai gwamnati, to tana bin ka, ko da ba a lokacin gwamnatin ta aka baka ba, mulkin wannan shugaban, an gane? Amma aka ce a'a, an yafe, shikenan. Amma in ba haka ba, ana bin mutum. Laqi Allah sariqan, zai haɗu da Allah a matsayin ɓarawo. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا يوسف بن محمد بن سيفي عن عبد الحميد بن زياد عن أبيه عن جده صهيب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن قاسم قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن ثور بن زيد الديلي عن أبي الغيث مولى ابن مطيع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ce, man akaza amwalan nasi yuridu itlafaha. To kaji, wanda ya je ya karɓi dukiyar mutane yana nufin ya lalata ta, ya ɓarnatar da ita, ya ci banza, atlafahu Allah, to Allah zai ɗora mashi wato talauci, kuma ya ɗora mashi, ka san ba za a faɗa ba, za a fassara da Allah zai ɗora mashi talauci, sannan me? Yawwa, za a ɗora mashi gazawa ya biya, ta yadda kuɗin ba zai albarka ba. In an ce a talafahu, ya ɓarnatar da shi, to shi ma Allah zai sa mashi sakamakon ɓarnatar wannan ya kasa samun damar biya, ta yadda duk kuɗin da ya samu ba za su yi albarkar da ma zai iya biya ba. Yawwa, to na gode. Babu tashdidi fi daini, babin da ya zo na tsanantawa cikin bashi. Duk waccan bayanin na baya mai sauƙi ne, amma wannan babin shi ya fi zafi, tsanantawa a cikin lamarin sha'anin bashi. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، ما يكي tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ce, man faraka ruhul jasda, duk wanda rai ya fita daga jikinsa, wa huwa bari'un min thalasin, ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, da kalal janna, to zai shiga aljanna. Duk wanda aka zara ransa, kuma a lokacin da aka zara ransa abubuwan nan guda uku ya barranta da su, ba shi ba su, zai shiga aljanna. Minal kibri, a ce ran da aka zaran ka baka da alaka da girman kai, baka da girman kai, baka da toroko da jijin kai wani ne. Wal gululi, kuma ba almundahana, ba sata, baka ci kuɗin wani ba, baka ci kuɗin gwamnati ba, baka ci kuɗin al'umma ba, baka ci kuɗin kamfani ba, baka ci kuɗin mutane ba, babu algush, babu almundana, ba wanda ka ayinta. Waddaini, kuma ba abin ka bashi. In da akwai ɗaya daga cikin guda ukun nan, me mafhumin mukalafa? A la yadkhul janna, ba zai shiga aljanna ba ke. An ce duk wanda ya mutu babu abubuwa guda uku a kansa zai shiga aljanna. To in kuma akwai ɗaya daga cikin guda uku ba, abin nufi ba zai shiga ba. In ma dai ya zanto ba zai shiga a karan fari ba, in ma ya zanto sai an mai ukuba wannan abin ya shiga. To wa zai so haka? Allah kar ka jarabce mu da wannan, mu shiga aljanna kai tsaye kawai. Ko an zo ana screening, mu gani, kai yayi excellent, a miƙa ma ta wuce, mu gani, a kai kai jira nan, samu guri ka jira. Sai aka yi wa mutum 30 sa kai, to kai wa yake ta kai tukuna, ka jira maka yadda za a yi da kai. Sai aka ba, ai ko iya wannan ba za ka ji daɗi ba. Kuma a ce misali ka je da wuri, amma wajen mutum 5,000 ne, kai ka je na takwas, saboda waccan matsalar da kake da ita, sai da wajen mutum 4,000 suka shiga, sannan aka duba aka ce kai, to kenan je ka, amma dai ba za ka samu abin da za su samu ba bayan ɓata lokacin, kuma ga bin layi, kaga ai ba za ka so wannan ko. قال حدثنا أبو مروان العثماني قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نفس المؤمن مؤلقة بدينه. Ran mumini tana rataye da bashinsa. Ran mumini yana rataye da bashinsa hatta yuqda anhu, har sai an biya mashi. Ma'ana yana rataye, mahbusatun, abar tsarewa ce. Ran mumini abar tsarewa ce da bashi. In ana bin ka bashi, to ran mumini za a tsare ta. Idan aljanna za ta tafi, ba ta tafi ba. Wasu malamai suka ce baina sawabi ay baina ni'ma wal niqam wan naqim, tsakanin an-na'im wan naqim. In aljanna ne ba ka tafi ba, in azaba ne kana tsare dai. To a tsare ka kuma kai ne ka taho ga abu kana gani ka zo kusa da gurin, sai kawai wasu ce tsaya, kai akwai matsala kanka, ba za ka shiga ba har sai an yi kaza. Ai kaga akwai matsala.
Kuma su da abin da suke abin da ake
Hmm? Eh. Idan ma ka ci sa'a sun yadda za a biya ma bashin kenan. Ai hankalinsu yana kan abin da ka faɗa, yana kan su me suke bi tukunna. Amma an da za a ce ga abin da mahaifinku ake bin sa, kuma ma duk abin da ake faɗa a shari'a me ake cewa? Sai an biya bashi. Kaga da bashi da me da wasiya, sannan abin da ya saura ya saura a zuwa yi. Kai farko ma mutum ya mutu, kafin bashi farko me za a yi? A kuɗinsa za a ɗiba a mai likafani. Mu kyautatawa ce da imani da ƙauna yake sawa a je a so wani ya so ma, ko kuma a ce gashi can a masallaci kaza ko a guri kaza a so a ansa. Amma a shari'a ita ba ruwanta, bata san wannan ba. Kawai abin da aka ce a ɗiba a kuɗinka a je a so. Mace ce aka ce ba za a ɗiba a kuɗinta ba, a kuɗin mijinta. Wasu malamai suka ce a'a, ai tunda auren tunda ta mutu magana ta ƙare, a dukiyarta za a ɗiba a yi mata likafani. To mu tunda mun taso da tausayi shi yasa kaje yanzu da wani zai mutu a ce to a cikin kuɗinsa ku ɗauki ₦10,000 a je a so mai likafani, za ka ga jahilci na mutane. Ka san me za su ce? Ka ji wani rashin imani. Su ne fa shi jahili matsalarsa shi kawai iya tunaninsa shine ilimi. Sai su ce ka ji wani rashin imani, wai kuɗinsa za a ɗiba a so mai likafani. Imana haka shari'a ta ce a kuɗinsa. To ba shi ya mutu ba, shi za a fi sawa fari ga a kai shi kabari, shi ta shafa. A kuɗin gadon za a ɗauka a yi mai shi duk abin da za a yi mai shi, ko sabulun da za a mai wanka aka ci babu, a kuɗinsa ne. Turaren da za a fesa a kuɗinsa ne. In aka ce makaran ma sai an ɗauko haya, a kuɗinsa ne. In aka ce masu haƙa mai kabari biya za a yi, a kuɗinsa ne. Duka haka shari'a ta ce. To in an gama da wannan sai a dawo bashi. In an gama da wannan sai a dawo wasiya. Yayi wasiya ba wani, eh, to sannan fa sai a zo a raba gado. Munan ƙauna ce take sa a haka kabari kyauta. In aka zo ana cewa taimaka za a sai tukunya a sai ƙasa, ko ma masu gyaran makabarta ba su ce za a sai ƙasa ba, sun cancanta a ba su. Wanda zai iya? Ba zai iya ba. To shi yasa sai mutum ya je. قال حدثنا محمد بن ثعلبة بن سواء قال حدثنا أمي محمد بن سواء عن حسين المعلم عن مطرق الوراق عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yake من مات وعليه دينار, wanda ya rasu ana bin sa naira 1 aw dirhamun ko naira 2 ko dala ko saifa, ko bida min hasanatihi, to za a ɗebo daga kyawawan ladansa. Laisa thamma dinarun wala dirham, saboda a can laisa thamma, a can babu kuɗi, ba dinari ba dirham. Ayyukanka da kai, ayyukan alkhairinka su za a ɗiba sai a biya mashi. Me za a biya mashi? Bashi. Idan kuma ba shi da ayyukan alkhairi fa, to shi wanda yake sabbin sa bashi yana da zunubi, to sai a ɗebo zunubin wancan sai a ƙara mai. Kuma kaga ayyukan alkhairi aka ci, to baka san ayyukan alkhairi ma wanne ne kai daidai ba, baka san wanne aka ansa ba. Babu man taraka dainan aw daya'an fa ala Allah wa ala rasulihi. Babun da ya zo na wanda ya bar Ya mutu ya bar bashi a kansa ana bin sa, au dayan, ko ya bar iyali da nauye-nauye, fa ala Allah wa ala rasulihi. To a baitul mali haka za a fasara, a baitul mali za a biya, dan ba kaka ce yana kan Allah, yana kan ma'aikin Allah, a'a, yana kan baitul malin musulunci ta biya mai. A gane? A yanzu kenan. A wancan lokacin a da sai a ce manzo Allah sai ya ce wanda yake bi zai biya, to amma yanzu sai ka ce, sai a ce a baitul mali. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: إذا توفي المؤمن، إذا مؤمن يا رسول، في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، a zamanin ma'aiki tsira da wacce Allah su kara tabbata gare shi, wa alaihi dainu, wa lokacin adabin sa bashi, fa yasalu hal taraka lidainihi min qada'in, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaya cewa to wannan bashin da yake bi ya biya, ya bar abin da za a biya shi, wato a biya mai bashin, ya bar dukiya adadin da za ta kai a biya bashin. Fa in qalu na'am, idan aka ce eh an bari, salla alaihi, sai ma yake sallallahu alaihi mai sallah. Wa in qalu la, in suka ce a a, qala sallu ala sahibikum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ku dan uwanku sallah. Falamma fataha Allahu ala rasulihi alfutuha, yayin da Allah ya buɗa manzansa sallallahu alaihi wasallam aka samu buɗewar garuruwa da aka ci da yaƙi, ko suka sallama, aka samu dukiya, aka samu kuɗi. Qala ana aula bil mu'minina min anfusihim, to ni na fi cancanta da mu'minai a karan kawunansu. Faman tuwfiya wa alaihi dainun, wanda ya rasu ana bin sa bashi, fa alayya qada'uhu, nauyin biyan bashi yana kaina. Wa man taraka malan fa huwa liwarsatihi. Kaga musulunci yayi gata, wanda ya bar menene dukiya, menene malan, dukiya, fa liwarsatihi, da magadansa. Yanzu bashi da yake bi, da ake bin sa kai bashi da yadda zai biya, aka ce to waɗanda za su biya bashi su ne a baitul mali. Manzo Allah sassa ya ce zai biya, tunda ba shi da abin da zai biya. Amma yanzu kuma wani dalili ya sa ya mutu, kila ba abin sa bashi, ko kuma yana dai da kuɗi, da ne yake da kuɗi kuma sai aka ce to na magadansa ne, su za su yi amsa shi. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce su'alin Nabi sallallahu alaihi wasallam anil mayyiti, tambayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake game da mamaci, hal alaihi dain aw la, ana bin sa bashi ko a'a, wa amtina'ihi min as-salati ala man mata wa alaihi dainu, da kuma yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake hannuwa ya ƙi yin sallah ga wanda ya rasu ana bin sa bashi, walam yatruku wafa'an, ko bai bar abin da za a biya mai ba, ko bai bar abin da dukiya za ta biya ba. Ish'arun bi su'ubati amri dini, wannan akwai jiyarwa da ji da nunin cewa nauyin sha'anin bashi. Wa annahu la yanbaghi an yatahammalahu al-insanu illa min darura, bai dace ma mutum ya je ya ɗauki bashin ba in ba da lalura ta dole ba. Wa annahu idza akadahu fala yanbaghi an yataraka fi adaihi idza tamakkana minhu, kuma idan ya karɓa din bai dace ba ya jinkiri ya ki biya in ya samu damar biyan. Lima qaddamnahu min anna daini aw anna daina shaynun wa dainu hammun bil layli wa madallatun bin nahar, saboda abin da muka gabatar cewa bashi abin zargi ne, idan dare yayi damuwa ta hana ka bacci ana binka, wa madallatun bin nahar, in yi safiya ta kuma kaskanci, ga hanyar da za ka bi ka je da wuri, amma wani na baka bashi sai ka kewaye, sai ka ba Allah Allah kake da ka gan shi sai ka ji kunya, sai ka ce ka saba mishi saboda akwai haƙƙin sa a kanka.
Wa ikafatul lin nufus, kuma akwai jin tsoron rai. Bal wa irqa'i halaha, da kuma tsinka zuciyar ma da ka gan shi ranka ka gaban kai ta faɗuwa. Wa kana hadha min annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zanto horo ne da tsoratarwa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wasu cikin malamai suka ce bal yajibu ala al-imami an yaqdiya min baitil mali dainil fuqara. Wajibi ne shugaban karamar hukuma ko a jiha ko a wani ɓangare a biya wa talakawa kuɗinsu daga baitul malinsu. Suka ce wajibi ne a biya daga baitul mali iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ai koyi da ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi. Fa innahu qad saraha bi wujubi dhalika alai, domin ya bayyana a fili cewa nauyin biyan bashin yana kansa. Haythu qala fa alayya qada'u, lokacin da ya ce biyan bashin yana kaina. Wa li'anna al-mayyit alladhi alayhi daynun yakafu an yu'adhiba fi qabrihi, kuma domin wanda ya mutu ana bin sa bashi, manzon Allah sai na jin tsoron kada a azabtar da shi a kabarinsa. Ala zalika addini, bisa wannan addini. Kama sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam haisu da ali salla ala mayyit, kamar yadda ya tabbata daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ce zo ya mamaci sallah. Fa ukbira anna alaihi daina, aka ba wa ma'aiki labari cewa ana bin sa bashi, wala yatraku fa an ko bai abin da zai biya bashi ba. Fa qala sallu ala sahibikum, manzo Allah sai ya ce ku yi dan uwanku sallah. Fa qala Abu Qatada salla alaihi ya Rasulullah wa alayya dainu. Manzo Allah sai ya ce ya ma'aiki Allah, kai mai sallah, ni bashi yana kaina. Fa qala fa salla alaihi, sannan ma'aiki mai sallah. Thumma qala lahu, sannan ya ce da shi kun fa addahu anhu, to kai da kace yana kan kadin, tashi ka je ka biya. To ba abun wasa ba ne ba. To shi yasa bai kamata ma a je a ci bashi da wasa ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن جعفر بن محمد عن أبيه، kaga an Jafar, Jafaru Sadiq bin Muhammad, Muhammad Bakir, an abihi Ali Zainul Abidin, an Jabir ibn Abdullah al-Ansari qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man taraka malan, wanda ya mutu ya bar dukiya, fali warasatihi, tana kan magadansa, su za su mora. Wa man taraka dainan aw daya'an, wanda ya babbashi ko iyali, fa alayya wa ilayya, yana kaina yana gare ni. Wa ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta da mu'mini sama da kawunan su wajen ɗaukar nauyin su. Babu inzaril mu'siri. To sai kuma wata mas'ala, wancan an kawo tsoratarwa game da nauyin bashi, in wanda ake bi ya kasa biya, wanda yake ban sai ya ce na yafe ba, magana ta ƙare. Shine maganar muɗabakar wannan mas'alar da kitabi, dan muna maganar kitabut sadaqat. Da haka in nace na yafe ma, na yi ma sadaka ke, magana ta ƙare. To ana son tunda dai lalura ce ta sa ai wanda ya zo ya ci bashi, cin bashi nau'o'i ne da shi. Misali, akwai wanda mai kuɗi ne shi, yana da kuɗi, in ka kwana cin bashinsa ba zai talauci bai ma damu ba. Akwai wanda shi ma ɗin fa bashi da su, kawai dai yayi ƙuri ne ya baka. Da haka ai ba sharaɗi ba ne dan wani ya baka bashi a ce mai kuɗi ne shi. Ba sharaɗi ba ne duk wanda zai ba da bashi ya zo mai kuɗi. To idan ka je kai wa wanda kake bai bashi sauƙi, kai mai rangwame, kai mai yafiya. Babu inzaril mu'siri, babu da ya zo na yin dako ga wanda yake mai tauri, ya za a ce, wanda yake cikin tsananin rashin kuɗi. Al-mu'sir, wanda yake cikin tsanani, yake cikin rashin yalwa, yake cikin rashin kuɗi, to ai mai dako, ai mai dako, ai mai dako, a ce to lokaci kaza za a biya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يسر على مؤسر، duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda yake cikin tsanani, Ya yafe, ya kau da kai, ya yi jinkiri, ya ce babu komai, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai yassare mishi a duniya da lahira. Yassare mishi a duniya, harkokin rayuwarsa da kasuwancinsa da komai zai buɗe. A lahira yassare mishi. Yanzu muka ba da misali cewa ka je za ka shiga aljanna, ka ce a tsaya, ta aka ce a ai ya yafewa ne ko yayi wani sauƙi, kai ma an ma shiga. To sauƙi in kai wa wani, abin da za ka samu. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن نفيع أبي داود عن بريدة الأسلمي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أنذر مؤسرا، wanda yayi wa mai tsanani dako, ya daga mai kafa, ya yafe mai, ya kau da kai, ya ce eh, na yadda nan da lokaci kaza ko kaza an yi sauƙi ka biya, kana lahu bi kulli yawmin sadaqa. To kowace rana kana da ladan sadaka. Kana bin mutum ₦100,000, to sai kuka yi da shi zai kawo, koko dai kawai dai ya ce zai baka, to shikenan sai ka je ka tambaye shi, ko kuma shi ya zo gurinka. Ku kiyaye, ko dai shi ya tambaye ka ya ce da Allah kuɗin nan ina san da su zan kawo, amma nan da sati 2. To kowace rana kana da ladan sadaka har kwana 14 nan. Ko kuma in kai ne ka tambaye shi ya ce zan kawo, to wannan dakon da kai mishi, ka jira, ka yafe, ka kau da kai zuwa wani lokacin, to kana da wannan lada. Wa man anzarahu ba'da hilalihi, ba'da hillihi ko, to wanda kuma ya zo ya ce da kai, misali bari ma mu gina akan wancan labarin, ya ce nan da sati 2, to man anzarahu ba'da hillihi, ba'da hulul in me ajalihi kenan, sai ya ce nan da sati 2, to ba shine ba'da hillihi, bayan lokacin ya kai, in hilali al'ajal, warware lokacin kwana 12, ya ce a 14, to 14 yayi yanzu, kamata ya biya. Sai ya ce dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara mu kwana 7, wallahi kaji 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 kaza, da ba ku yi alƙawari ba, kawai ka bashi kuɗi ne zai baka, shine sai ka je ka tambaye ya baka, ko kuma shi sai ya ce da kai ka bashi sati 2, sai ka bashi, ko kuma kai ne ka ce ka bashi sati 2, ko shi ya nema, to shikenan. To sai sati 2 tai, shine wa man anzarahu ba'da hillihi hulul ajalil awwal, bayan lokacin farko din ya warware ya ƙare, ya nemi ka ƙara mai mataki na biyu, kana lahu mithluhu fi kulli yawmin sadaqa. To shi ma dai kwatankwacin kwanakin farko haka kwanaki na biyun za a riƙa baka ladan sadaka a kowace rana. Haka aka ce. Wasu suka ce sadaka wannan kuɗin, wasu suka ce ko ba a buɗe a kullum take, kawai an ce ladan sadaka, kamar shi a girman sadakar. Ai ko girman sadaka kuɗin da kake ban san ne, ai kai ƙoƙari, to zaka samu wannan. Wa alaikum salam. Eh. Eh, gaskiya ne. Wanda ya fi lada shine wanda ya yafe gaba ɗaya. Wanda ya yafe gaba ɗaya ya fi lada. Shi wannan dan kaga yana da lokaci mai tsawo, kamar da ka ƙara lokaci mai tsawo ana bai sadaka. To shi wannan ai gaba ɗaya ya yafe. Duk inda ya ce ya ƙara ma kwana 7 ɗin, me ake ba shi? Ba lada ba? Amma shi wanda aka ƙara kwana 7 hankalinsa a tashe yake. Allah Allah yake biya kuɗin nan, baya jin daɗi mai biya kuɗin ba. Man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu min kurabi yawmil qiyama. Eh, saboda haka wanda ya yafe gaba ɗaya, to ai me hujja? Amma ko za kawo hujjar nan gaba insha Allah. Yawa na ce waye ya fi lada, na ce wanda ya yafe gaba ɗaya. Yo ai ko a zahiri ma yafi. Shi wancan lada ake ba shi. Eh, jira yake za a biya shi. To amma shi Malam Bashir na kallon to ai jiran tunda ana bai sadaka sadaka, to shi kuma wannan fa ai wanda ya yafe gaba ɗaya malam ai ba baka masa baka yafe fa ai magana ta kai. To wannan ba sai Allah ya sa ya yafe mai komai shi ma.
Ai mafi yawan lokaci Allah yana yafi ba abuwa ne saboda kai ma kana yafi wasu. Ai in ka tsare ka ce wallahi ba zan daga kowa kafa ba, to kai ma in aka yi ma irin abin da kai ba za ka hai ba. Kai ba ma Allah ya ma ba, mutane su ma hukunci da irin yadda kake musu, akwai matsala. A ce ayi aka ce wallahi ba zan yafi ba. To haka kawai kai ma sai ka faɗa hannun irin wannan mai ra'ayin ya ce to wallahi ni ma ba zan yafi ba. Amma in ka yafe wani ya ce a kai haba da Allah ni na mamanta. Kai kana nan kana ta tsoron kwaɗo, shi ya ce ya mamanta kuma ya ma yafi ma, shi yasa ya manta, da bai yafe ma ba zai manta ba. An gane? To hujja za ta zo nan gaba insha. قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم عن عبد الرحمن بن إسحاق عن عبد الرحمن بن معاوية عن حنظلة بن قيس عن أبي اليسر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال دقى أبي اليسر صاحب من ذن الله صلى الله عليه وسلم صحابي من درجة قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكسر da mace Allah suka tabbata gare shi ya ce man ahabba an yudhillahu Allah fi dhillihi. To kai zaka riƙe mu wannan Malam Bashir a matsayin hujjarka idan ka tafi akan ra'ayin wannan tsawon kwanaki. Wannan in ka ɗauka a tsawon kwanaki ana me? Ana baka sadaka, ladan sadaka. Man ahabba an yudhillahu Allah, wanda yake fata yake so Allah ya sanya shi inuwa, fi dhillihi, cikin inuwarsa Allah subhanahu wataala, Allah ya sanya mu ciki. Falyunzaril mu'siran, falyunzir mu'siran, to ya yafe, ya a'a, ya dako, ya jira, ya daga kafa gawa mu'siran, gawa ga mai tsanani. To ni hujjata ta farko, awl yad'an, ko kuma to yafi mai man, in ya yafi mai Allah zai shi sa shi a cikin imana. Ai nan an fara baka haƙƙinka ne, dan kaka ce musulunci ya zo ya danne ma haƙƙi, ba a kula da haƙƙinka ba, sai aka fara da rashin ka kai din. Aka ce duk wanda ya daga kafar zuwa lokaci ga wanda yake cikin tsanani, Allah zai sanya shi a cikin al'arshi. Aw yad'an, ko kuma aw yad'a lahu, ko kuma to ka yafe mai man. Ko ka gani? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن عمير قال سمعت الربيعي بن حراش يحدث عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا مات فقيل له. Wani mutum ne ya rasu sai aka ce da shi ma amilta. Eh, nan gaske ne abubuwan da ake gani idan wani ya mutu. Gaske ne abin da ake gani, mutum ya mutu a yi mafarki da shi. Ana yi a yi mafarki da mutum da dama, wannan abu sosai ma. To mutum da ya mutu sai aka ce da shi ma amilta. A nan an datsa magana. Me ka aikata haka muka ganka cikin wannan rahama, muka ganka cikin wannan rahamar, cikin wannan daula, cikin wannan kabaki na aljanna? Fa in ma zakara aw zukira, aw zukira, sai ko shine ya faɗa ko kuma tana mai akai. Qala inni kuntu atajawwazu fi sikka wa dirham. Aw menene? Inni kuntu atajawwazu fi sikkati wan naqdi. Ni na kasance atajawwazu, ina kauda kai, fi sikka. Abinda ake cewa sikka shine idan ka je gidan mai ko zakka ko sadaki, duk ana samun sikka. Sikka shine a ce 1,800,000 da naira kaza da kobo kaza. Ɗan wannan kan sikka shine ɗan abin da yake hawa akan lissafi. 1,000 ce, 2,000 ne, 700 ne, ce a na yafi ma. To wani eh gashi dama 1,877,000, kai na yafi ma 7,000. Ƴan kai su ne sikka, ƴan kai. Ya ce to ni ina atajawwazu, ina yafi, ina kau da kai akan ƴan kai, ƴan kan kuɗi, ƴan kan ina kau da kai.
Wan naqdi shine a sikka, shine yan kai. Wan naqdi ko kuɗin kansu, wato kuɗin ya zanto kamar ce miliyan 1,777, 7,000 ai kuɗi ne, amma kuma yan kai ne saboda ogan da ta gabata sai ka yafe, shine annaqad. Sikka kuma canji yan kai kamar 700, 200, 100 kaza ka yafe, wasu ma kwabo. Dalilin haka kenan. Na biyu, wa unzirul mu'sira, ina kuma yin dako ga mai tsanani sai ya samu dama ya biya. Fa gafara Allahu lahu. To kaga yanzu ni da kai muna samu hujjoji guda biyu. A can na samu tawa rabi, kai ma ka samu taka rabi, nan ma kuma haka. Amma wacce aka fara yi? Yafiya. Wannan ɗayan yafa ƴan kan ba ma duka yafe ba yanzu, amma aka bashi wannan. Sannan kuma ya ce yana yin dako. Qala Abu Mas'udin: ana qad sami'tu hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ko tabbas dahir garanti na ji wannan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? To waɗannan hujjojin da zaka iya dubawa ka ce a'a, ai wanda ya yafi ya fi. Babu husnil mutalaba. Dan Allah, in ban da musulunci wa yake yin wannan? Ita fa rai ta ɗan adam daraja ne da ita, shi kuma ɗan adam daraja ne da shi, mutuncin mutum kima ne da shi. Mu ne dai ba mu sani ba, mu zagi wannan, mu keta wannan, mu gulma wannan, mu cin mutuncin wannan, mu wani kashari, mu mai kazafi, saboda kawai gani muke ba komai. In ba haka ba, cewa aka yi husnul mutalaba, kyakkyawan yanayi na jewa ka aishi bashin ka, a haƙƙin ka ne ba, eh, haƙƙin nawa sai na, eh, to ai sai ka bi da su. In ka firgita shi ka sa ya tsoro fa, wannan kuma sai Allah ya kama ka. Ai lalura ce ta sa yansa, kai ma ka wuce Allah ya jarrabe ka, kaga sai Allah yawa nan sai aka rarrashi talaka, kai ko mai kuɗin sai aka nuna maka kai ka lallaba shi, saboda lalura ce ta sa yayi, kai ma za ka iya shiga. Husnil mutalabati, kyakkyawan neman haƙƙinka, wa akazil haqqi fi afafin, da kuma karɓa haƙƙinka cikin sauƙi ba cikin faɗa. Afaf shine yanayin mai kamewa da kau da kai da kawaici da bi a hankali, ba cikin wallahi ko me sai an biya ni haƙƙina, a'a. قال حدثنا محمد بن خلف العسقلاني ومحمد بن يحيى قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن أبي جعفر عن نافع عن ابن عمر وعائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من طلب حقا، wanda yake neman haƙƙinsa ko kuma wanda zai nemi haƙƙinsa, falyatlubu fi afafin, ya neme shi cikin yanayin kamewa da natsuwa, wafin aw ghaira wafin, an cika mai an bashi ko ba a cika mai an bashi ba. Idan an cika mai alƙawari an bashi, kaga zai ji daɗi. In ba a bashi ba, zai mai zai ji zafi. To ko da ya ji zafin, kar ya zo ya ce wallahi sai ka biya ni, ai sai ka, a'a. Wafin aw ghaira wafin, an cika maka an baka din ko ba a baka ba, kar ka zo ka firgita mutum, kar ka tsorata shi, kar ka kaza. Amma a nan ba kuma yana nufin mutum ya je ya ci ma dukiya, kamar ya zo ya ce kai ne kake tabansa kuɗi, in ka kira shi zai ci zan biya, ina nan ina sane zan bayar. To idan ya je da wasu, kasan mu bakin mu masifa, wani Allah Allah yake shi dai a zauna a yi labari, wani su kuma masifa da muka tsinci kan muke nan, mai kuma mutum ya je da kansa. Babu lokaci mafi tsada a rayuwarka irin lokacin da kake da lafiya. Yaushe ka karanta Alqur'ani? Tsakaninmu da Allah nan, in aka biyo mu nan kafin wani rabon da wani ya karanta Alqur'ani, na rantsi da Allah sai ya ji kunya. Da za a buɗo takardun mu, kowa kunya zai ji. Amma yana da lokacin da garanti sai ya je ya yi shi da dan bala'i, sai ya je ya taɓa mutuncin, dan ai zai wahala kai shi da minti 30 baka taɓa mutuncin wani ba. Amma ya karanta Alqur'ani ta oh, kuma akwai inda za mu karanta, za mu nuna maka karanta Alqur'ani ya zama wajibi. Za mu karanta ma ayar, dole ne ka karanta Alqur'ani, wallahi dole ne. Allah bai ma rangwame ba, wallahi bai yafe ma ba. Dole ne sai ka karanta Alqur'ani, wallahi. Ko mara lafiya ne kai, Allah ce sai ka karanta. Ai ya ce alima anna an sai yakunu minkum marada. Ko matafi ne, wallahi Allah bai yafe ma ba, yana maka haƙi sai ka karanta Alqur'ani wallahi. Faqra'u ma tayassara. Ko matafiyin ne ko mara lafiyan ne kai, Allah bai yafe ma ba, wallahi sai ka karanta littafin sa. Dolan ka wallahi, in dai kai musulmi ne. Amma tsakaninmu da Allah, ustazai ko masu da'awa, masu karantawa, waye ke karanta Alqur'ani? Yaushe wanda karanta? Yaushe wanda ka soke? A sati sau ka soke?
Amma a sati so nawa ka ci mutuncin wani, so nawa kai zagi wani, so nawa kai wani kazafi, so nawa kai kaza, kuma kai ma wai malami ne ko mai karantawa? Amma malamin islamiyya. To kyakkyawan yanayi wajen nema, ka zo ka ce ga kyakkyawan yanayi, haƙƙi ne, eh haƙƙi. Ka gani? Kan ka zo ka firgita mutum. قال حدثنا محمد بن مؤمل بن صباح القيسي قال حدثنا محمد بن محبب القرشي قال حدثنا سعيد بن سعيد الطائفي عن عبد الله بن يامين عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لصاحب الحق. Kaga li صاحب الحق, an manzon Allah sallallahu ya ga ma abocin haƙƙi, wanda yake da haƙƙi, khudh haqqaka, ka je ka nemi haƙƙinka, ba a ce kakka nema ba, amma ka nema fi afafi, cikin kau da kai, cikin kamewa, wafin au gaira wafin, an cika maka din, an baka abin da kake so ko ma ba baka ba. Babu husnul qada'i, babu da ya zo na kyakkyawan yanayin biyan bashi. Na ji daɗi, ai shi ne abu ko? To ka ji yanayi mai kyau, sai ka zo kai kuma ɗan kai halacci. Kaga yanzu an kare haƙƙin wa mai dukiya, kuma ɗazu aka gama tausayawa talakan da ya ci bashi, yanzu kuma mai dukiya aka ce kai in za ka biya bashi ka zanto ka yi husnul qada, kyakkyawan iya biyan bashi. Wani nawa ne kuɗin nan? 50,000 ne. To ga 55,000 na me? A ba wallahi wani kyauta ce na baka, ba wai don komai ba, ba mai da kai wani, wannan alheri na ne, na ji daɗin wannan abin da kai mu, wallahi ga kaza. Ko kuma bayan ka biya sai ka ce ga kati nan na sama, ko ga data nan na sama, ko ga kaza, ko wani dai alheri. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شبابة وهو السند قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خيركم أو من خياركم أحاسنكم قضاء. Mafi alherin ku ko cikin zababbun cikin ku akwai masu biyan bashi cikin kyakkyawan yanayi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم ابن عبد الله بن أبي ربيعة المخزومي عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم استسلف منه حين غزا حنينا. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ne ya anshi bashinsa lokacin da aka je yaƙin Hunain, 30 aw 40 alfan, ko dai 30,000 ko 40,000. Manzon Allah ya mai ya anshi bashi. Ashe in ci bashi ba abu ne mai ba laifi ba ne ba, yanayi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ansa. Falamma qadima qadaha iyahu, da ya zo ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi ya biya shi ya bashi. Thumma qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam barakallahu laka fi ahlika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya maka albarka a iyalinka wa malika da dukiyarka. Inna ma jaza'u salafi alwafa, ai sakamakon rance ka cika alƙawari, ka bayar ka biya, walhamdu da kuma yabo. To yasa kaga ya yabe shi husnul qada, kyakkyawan yanayin biyan bashi kenan. Babu li sahibil haqqi sultan, babun da ya zo mai haƙƙi yana, kaga yanzu kuma sai shari'a ta dawo aka ce mai haƙƙi yana da iko a kanka, ma'ana yana da dama ya faɗa abin da zai faɗa, ko ya yafe ko ya ji a biya shi, wannan haƙƙinsa ne. Ya za a yi? قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان عن أبيه عن حنشي عن عكرمة، ko da dai hadisi ne da ifi jiddan. An ibn Abbas qala jaa rajulun yatlubu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidaini, wai wani mutum ne ya zo yana neman bashi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au bi haƙƙin ko haƙƙin sa, fa takallama bi ba'd al-kalam, sai ya faɗi maganganu ba su dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa hamma sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi, sai sahabbai suka himmatu suka so su mai ca kai baka da hankali, baka san da wa kake magana ba, baka san, suka himmatu. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yake ce a'a me haka, kai kai kai, inna sahibad daini lahu sultanun ala sahibihi hatta yuqdiyahu wa in kana fi sanadihi da'fun jiddan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a a'a, mai haƙƙi yana da dama yayi magana akan haƙƙinsa. قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن محمد بن عثمان أبو شيبة قال حدثنا ابن أبي عبيدة أظنه قال قال حدثنا أبي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد الخدري قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه. Wani ba kauye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya shi bashi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba kauye an shi bashi, sai ya zo a biya shi bashin sa. Ya taqaddahu dainan kana lahu alai, yana bin sa bashi. Fashtadda alaihi, ya tsananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imma magiya, imma magana, imma ya riƙe mashi, ya tsaya a kansa ya biya shi. Hatta qala lahu uharrij alayka illa qadaitani, har sai da ya ce ina tsoratar da kai abin da zan iya yi, shine ma'anarsa a larabci, ina tsoratar da kai sai ka biya ni bashi. Fantaharahu ashabuhu, ai kaga bai dace ba shi ma, sai sahabbai suka yi mai ta, suka daka mai tsawa, kai kai kai, wai haka abin tausayi gare ka, tadari man tukallima, ka san da wa kake magana kuwa? Tadari man tukallima, ka san da wa kake magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake ga haka? Qala inni atlubu haqqi, ya ce shi haƙƙin sa yake nema in ji shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam halla, ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a a halla, a a, me yasa? Shine halla, me yasa? A a a a, ma'ana da sabai yake ma sahibul haqqi kuntu, ina tare da wanda yake bi na bashi ne ba, menene naku? Thumma arsala ila Khawlata binti Qais. Kaga yanzu ku kiyaye, bashi aka zo nema, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da zai biya bashi, sai ya aika wa mace, aka aika wa Khawlatu binti Qais. Fa qala laha in kana indaki tamrun, idan akwai dabino gurin ki wance, fa aqridina, ki ba mu rance mana, ki ba mu mana, hatta ya atiyana tamruna fa naqdiyaki, in dabinan mu ya zo sai mu biya ki. Fa qala na'am, tace eh gashi ya ma'aikin Allah akwai, sai ta bayar. Bi abi an, kaga ma bi abi anta wa ummi ya rasulullah, fansan mahaifa na, kama a ci Allah ya taimake kai baka yore Allah ga abin an gama irin cikin girmama da sauri. Qala fa aqrabathu, sai ta bashi rance. Fa aqrabathu, ita matar sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rance. Fa qadal a'rabiyya wa ad'amahu, ya biya ba kauye bashin sa kuma ya ciyar da shi. Kaga husnul qada. Fa qala awfaita awfa Allahu laka, sai ba kauye ce ka biya, ka cika alƙawari, kai ma Allah ya cika maka. Fa qala ulaika alkiyarun nas, manzo Allah ya ce mafi alherin mutane kenan masu cika alƙawari, cika biyan bashi a kan lokacin sa. Innahu la quddisat ummatu, al'umma ba za su taba tsarki da alkhairi ba, la yu'kadhu da'ifu fiha haqqahu ghayra muta'attin, matuƙar ba a karɓar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ghayra muta'attin, ba tare da wahala ba. Al'umma ba za ta rabauta ba matuƙar ba ta ba da gudunmawa ko taimako wajen biyan mai rauni ba tare da wahala. Abin nufi, in dai an mai rauni sai ya sha wahala samakinsa, al'umma tana cikin ƙalubale, tana cikin matsala ke. In dai al'umma za ta biya ko kuma ta tsayawa wanda yake bi, wanda yake bin bashi, a tsaya mashi don kula da haƙƙinsa, to al'umma ta rabauta. Amma in dai al'umma ba za ta taimaka a biya wanda yake da haƙƙi haƙƙinsa ba, to al'umma tana cikin ƙalubale. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.